Al'umma suke tashi tsaye domin gudanar da ibadu cikin dare da kuma rana, wajen azkar da kuma lafula da kuma dai abubuwa da suka kamata, domin a cikinsa ne ake yanta wasu bayi daga wuta zuwa aljanna.
يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم، شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake jami'a da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Dan haka muna muku barka da shan ruwa, da fatan kowa sha ruwa lafiya. Kamar yadda kuka ji mu kwana 2 mun yi shiru, hakan ya samo asali ne sakamakon bincike da muke yi wajen samun muku abubuwan da za su ƙayatar da ku, ku ji daɗin amfani da su a cikin wayoyinku na Android. To hakika kamar haka ne yasa muka yi la'akari da wannan wata da muke ciki na watan mai alfarma, ko in ce wata na ibada ga baki ɗaya, watan azumi kenan. Hakan ne ta sa muka samu muku wannan application wanda zai matuƙar taimaka mana wajen gudanar da ibadunmu a cikin wannan wata. Don haka kafin mu bayyana wannan application, muna fatan wai idan wannan channel ne farkon zuwanka cikin channel ɗin, ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu ɗauka da muke ɗorawa cikin gaggawa, a kuma sanar da kai a notification da zarar mun ɗora. Don haka ka danna ta kafin mu shiga izuwa cikin bidiyon. Yawwa, ka danna, shikenan, ba matsala, to mu shiga izuwa cikin bidiyon. Ba wata channel da ka sani a YouTube wanda suke ɗora bidiyoyi masu kyau?
Tabbas akwai, Jabeery TV suna ɗora bidiyoyi masu kyau mako, musamman bidiyo tutorial.
Gaskiya ina so na shiga na fara ganin irin bidiyon da suke ɗorawa.
Zan faɗa ba to, amma akwai sharaɗi, sai dai in za ka yi musu subscribing a cikin channel ɗin.
Na yadda, zan fara yin subscribe.
Mu je.
Yauwa, barkamu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Yan uwa, kamar da kuka sani, watan azumi wata ne da dukkanin al'umma da bayan Allah sukan taruwa wajen gudanar da dukkanin ibadansu cikin lokuta domin dacewa da rahamar Allah da take cikin wannan wata mai albarka. Haka ne ta sa al'umma suke tashi tsaye domin gudanar da ibadu cikin dare da kuma rana, wajen azkar da kuma lafula da kuma dai abubuwa da suka kamata. Domin a cikinsa ne ake yanta wasu bayi daga wuta zuwa aljanna. Muna fatan Allah ya sa muna daga cikinsu. To kamar haka ne ya sa muka samu muku wannan application ta yadda zai taimaka mana wajen gudanar da dukkanin wasu ibadunmu ko mu yi karatunmu cikin kwanciyar hankali ba tare da mun sha wahala ba. Hakika wannan application ku shine wato ainihin application na Alƙur'an Karim. To amma kuma wannan ba fa application ne kamar wanda ka sani ko kuma na sani ba. Kamar yadda ya zama cewa za ta iya wa wani ya san sa ko kuma mutane da yawa sun san shi, to amma kuma wasu ba su san shi ba. Haka ne ta sa muka kawo mana shi domin nuna yadda za mu yi amfani da shi ko kuma mu nuna muku mahimmancin sa ta yadda insha Allahu idan ka ɗauko shi a wayarka ba za ka ƙara goge shi ba. Don haka zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo da kuma wato ainihin comment na farko, ta yadda dukkanin wanda yake buƙata zai shiga yi downloading ɗinsa ba tare da ɓata lokaci. Sannan zan sa muku wato ainihin link na wato channel ɗinmu, ko in ce page mu na Telegram, ta yadda dukkanin mai buƙatar bidiyon mu da muke ɗorawa zai iya shiga cikinsa ya duba ba tare da ya sha wahala ba. Kai tsaye zan sa muku dukkanin wannan link guda biyu kenan, da na application ɗin da kuma wato ainihin link na channel ɗinmu na wato ainihin Telegram, ta yadda idan kana buƙatar bidiyon mu za ka shiga ka same shi ba tare da ka sha wahala ba. Za ka ga link ɗinsa da zai kai zuwa YouTube domin ka kalle shi. Kai tsaye za mu shiga zuwa cikin bidiyon, ko in ce cikin application ɗin, mu nuna muku shi ta yadda za ka yi amfani da shi cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wahala ba. Da farko idan ka yi downloading ɗinsa, kai tsaye zai fito ma da fuska kamar haka. Wannan ita ce fuska ta application ɗin. Idan muka buɗe shi kamar haka, application ɗin an tsara shi, an ƙayatar da shi ta yadda za ka iya buɗe dukkanin wata sura ka karanta. Sannan idan kuma baka gane ta ba ko kuma baka iya wajen ba, za ka iya yin play na wato ne ainihin surar wajen a karanta ma ita ba tare da ka sha wahala ko kuma kana zuwa wajen wani domin a ɗora ma ba. Kai tsaye ba za mu play na wannan wato ainihin suratul Fatiha domin mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. To kai tsaye kaga wannan suratul Fatiha ne, ga ta nan ta buɗe, ta yadda za ka iya karanta ta a haka. Sannan kuma idan kana so ka karanta sura ko kuma baka iya wajen ba, za ka iya wato ainihin play kamar haka. Ga wajen an sa play, kai tsaye sai ka taɓa shi misali kamar haka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
To kai tsaye ta haka za ka yi amfani domin a dinga karanta ma ko da a ce baka iya wajen ba, domin ko da haddar Qur'ani ne za ka iya amfani da wannan application domin gudanar da hadda, kuma kyakkyawar hadda, domin dukkanin wajen da ba gane ba za ka iya dannawa a buɗe kuma a karanta ma shi ba tare da ka sha wahala ba.
Hakika application ɗin an tsara shi domin yana da matuƙar amfani, kuma zai za mu ji daɗin amfani da shi wato ainihin wayar mu ta Android. Anan muke kawo muku wannan ƙarshen wannan bidiyo namu. Sannan kada ku manta ku danna alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura. Sannan kasance tare da mu a bidiyo na gaba, kamar yadda muka ɗaura muku kuma muka nuna muku cewar za mu kawo muku bidiyo ta yadda za ka haɗa bidiyo invitation a cikin wayarka ta Android. To sakamakon abubuwa sai a hankali shine yasa ba mu kawo muku ba, amma ku kasance da mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ɗora muku wannan ɗauka. Don haka kada ka manta wannan alama ta subscribe, ka danna ta. To amma kafin na gintse bidiyon, bara na jira ka ƙara dannawa ne in ma baka danna ba. Yawa, ka danna, shikenan, nagode. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.